Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin da ya kama wasu 'yan tada kayan baya akalla sama da mutum 240, kamar dai yadda wani mai bada labari a Nijar din ya bayyana, amma kuma ba mu samu labaran a hukumance ba. Ha kuma zalika dai, kamar yadda kuke gani a nan dai, su ne irin tarin nasarori da hukumar ƙasar ta Nijar suka samu gurin kama babura da kuma wasu ɓata gari. Ha kuma zalika dai, za dai ku ƙara jin irin yadda sojojin Nijar ɗin su ƙara kama wasu tarin ƙwayoyi wanda yawan ya kai guda miliyan 2 na tagon wanda ake yunkurin kaiwa 'yan tada kayan baya da kuma 'yan Boko Haramun su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka ta cire girman kai ta ƙara miƙo ƙoƙon baranta zuwa Nijar ɗin, take so su ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Amurka bayan dai da dangantaka ya tsami. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wa'annan cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
'Yan Najeriya, ku yi murna. A yau, yau Juma'a, an kama 'yan ta'adda kusan 245 sun tsallako da Najeriya suna ƙoƙarin shigo Nijar ko Mali. Don haka ku murna 'yan Najeriya. Dama mun ce mu ku fara, mu za mu ƙare muku aiki. Ku fara, mu so za mu na Nijar za su ƙare aiki. Yau ɗin ga yau Juma'a an kama 'yan ta'adda guda 245. To me ra'ayinku? A kashe ko kuma a bar su a raye? Me ra'ayinku? Me ra'ayinku? Yau duk ku tako mu yi magana. Me ra'ayinku? A kashe ko a bar su a raye? Ga hotunansu 'yan ta'adda, ga sauran hotunansu, ga sauran hotunansu guda 245. Me ra'ayinku? A kashe ko kuma a bar su raye? Sai mun ji ku.
Masu sauraro, kamar yadda kuka ji, wannan shine ɗaya daga cikin ƙasar wani daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya bayyana irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron suka samu. Jim kaɗan dai bayan da sojojin ƙasar ta Najeriya suka fara kakkaɓe 'yan tada kayan baya, yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Kun dai ji irin yadda ya bayyana kan cewa Nijar ɗin an samu nasarar kama 'yan tada kayan baya mutum 240, amma sai dai kuma rahoton da ya bayyana babu shi a hukumance. Amma dai kun ji irin yadda ya bayyana irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu. Ba mu dai samu rahoton a hukumance ba, mun dai kawo shi ne dai saboda rahoto ne mai daɗi kuma na farin ciki. Jami'an tsaro a Nijar sun kama mutum 15 da ƙwayar Captagon a Nijar. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa ƙwaya ce da ake shirin sayarwa 'yan ta'adda ita. Jami'an tsaron Nijar sun yi nasarar kama mutane 15 da kimanin ƙwaya miliyan 2 na Captagon wanda 'yan ta'adda da kuma 'yan Boko Haramun ne ke iya amfani da ita. Wannan ne karon farko da jami'an tsaro a Nijar suka yi nasarar kama irin wannan ƙwaya mai suna Captagon wacce ake shigo da ita daga ƙasar ta Algeria. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa ƙwaya ce da ake shirin sayarwa 'yan ta'adda ita. A wannan shekara kusan ba a wuce wata guda a ƙasar Nijar ba tare da jami'an tsaro na 'yan sanda da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar suka yi nasarar kama wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi irin su tramadol da kuma tabar wiwi da kuma uwa uba kokin da kokin wato hodar iblis. Ƙungiyar fararen hula sun jinjina wa jami'an tsaro game da irin ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana wajen farautar masu safarar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Jihar Agadez ta zama wata hanyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ke bi. Jihar Agadez ta zama wata hanya da masu safarar miyagun ƙwayoyi suke bi domin shigar da ƙwayoyi ko ma wace iri ce da su zuwa wasu ƙasashe kamar Libya da Algeria. Saboda haka jami'an tsaron suka yi kira ga al'umma da su ba su gudunmawar da ta dace. Jami'an tsaron Nijar ɗaya suna kira musamman ma dai ga al'ummar jihar Agadez da su ci gaba da ba su kyakkyawar haɗin kai domin ci gaba da daƙile masu safarar miyagun ƙwayoyi waɗanda suke shigowa da ita da kuma waɗanda suke safaranta zuwa ƙasashe irin su Libya da kuma Algeria. Masu fataucin miyagun ƙwayoyi yanzu haka da dama ne dai suka riga suka shiga hannu, wasunsu 'yan ƙasashen makwabta, wasunsu kuma 'yan cikin ƙasar ne ta jamhuriyar Nijar. A halin da ake cikin dai, sojojin Nijar ɗin sun bayyana kan cewa ba za su taɓa ɗaga kafa gurin daƙile duk irin wa'innan ɓata gari da kuma irin yadda ɓata gari suke shigo da abubuwa cikin ƙasar ta Nijar ba. Gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani Sun bayyana kan cewa ba za su taɓa zuba ido su ga wasu ɓata gari daban su zo su ɓata musu ƙasa da kuma al'ummar cikin ƙasar tasu ba, wanda hakan ne ma ya sa dai gwamnatin ƙasar da kuma jami'an tsaron ƙasar suke ci gaba da ƙara kiran al'umma da ci gaba da sanya ido, a ci gaba da taya sojojin ƙasar da ayyukan da ya dace gurin ba su bayanan sirri, musamman ma dai akan 'yan tada ƙayan baya masu shigowa cikin ƙasar da kuma niyyar tarwatsa ƙasar tare da jawo koma baya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai ƙasar ta Amurka na neman sake kulle yarjejeniya tsakaninta da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sanar da amincewa da tayin da Amurka ta yi mata na buɗe sabon babin hulɗa tsakanin, amma banda katsalandan. A wani sharhi da gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ta Nijar ya gabatar kan ganawar wakilan gwamnatin Amurka da na Nijar ba tare da sanya muryoyin ɓangarorin ba, ya bayyana cewa da yake jawabi a gaban tawagar Amurkawan, ministan cikin gida na Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya fara da nuna rashin jin daɗinsa dangane da yadda ya ce Amurka ta yi gum da bakinta tana kallon Faransa a lokacin da ta nemi cutar da ƙasar ta Nijar ta hanyar amfani da ƙungiyar CEDEAO wato ECOWAS. Dangane da tayin Amurka na buɗe sabon babin hulɗa da Nijar, ministan ya ce a shirye Nijar take ta amince da hakan, amma bisa wasu sharuɗa na ganin Amurka ta shafa wa Nijar lafiya wajen zaɓen ƙasashen da ta ga dama ta yi hulɗa da su a duniya. Ministan ya ci gaba da gaya wa jami'an gwamnatin ta Amurka cewa duk wata hulɗa da wata ƙasa ke nema da Nijar a nan gaba za ta mayar da hankali ne ga kare muradun Nijar da tabbatar da cikakken 'yancinta, kuma duk ƙasar da bata mutunta haka ba, to kuwa nan take Nijar za ta katse hulɗa da ita. Da yake tsokaci kan wannan batu, Farfesa Sani Rufa'i, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai darasi a cikin abin da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu, wato Nijar da Amurka. Ya ce abin mamaki ne a ce ƙasar da tsawon shekaru ake ɗauka a matsayin ta ƙarshe a duniya, amma ta zo take faɗin irin waɗannan kalamai a gaban manyan ƙasashe kamar Amurka. Lallai za a iya cewa a yau duniya ta sauya, kuma irin waɗannan kalamai da minista ya faɗa a gaban 'yan Amurka ba wata ƙasa ce za ta wata ce mata ga waɗanda za ta yi hulɗa da su ba. To amma kaga su Amurkawa da yake suna tafiya da yadda duniya ta sauya da kuma kare muradansu, ba su yi irin na Faransa ba, sai suka zo suka amince a tafi da su. Wato dai Amurkawa dai ba su juya baya ba, kuma kazalika ba su yi irin na Faransa ba. Nan take dai suka nuna kan cewa eh, sun amince, kuma kazalika suka nuna suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi. Sai dai ƙungiyar Dibot Niger sai dai ƙungiyar Dibot Niger ta bakin shugabanta Malam Ismail Muhammadu ta ce akwai buƙatar hukumomin mulkin sojan Nijar su yi taka tsantsan da wannan tayi sulhu na Amurka. Akwai lauje cikin naɗi, don haka ya kamata gwamnatin Nijar ta yi taka tsantsan saboda mun san tarihin Amurka, mun san makircinsu da duk abin da suka tafka wa ƙasashe waɗanda suka juya musu baya. Saboda yau Nijar na hulɗa da Rasha da wasu ƙasashe irin su Iran waɗanda ba sa ga maciji da ƙasar ta Amurka. Don haka muna tsoron kar a je wani zagon ƙasa ne take son shiryawa al'ummar Nijar. To amma wasu masu adawa da mulkin sojan Nijar na ganin tayin da Amurka ta yi wani hannunka mai sanda ne ga hukumomin mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, shin ku me za ku iya bayyanawa kan irin wannan dangantaka da ƙasar ta Amurka ta sake kawo kokon take son a ƙulla alaƙa da kuma dangantaka tsakaninta da ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin kuna ku menene naku ra'ayoyin, kuma kazalika wani irin shawarwari kuke ganin ya dace ku bayar? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.